Yasa Annabi Muhammad bai taba rubuta wani littafi ba kafin zuwan Qur'ani, bai taba kuma karanta shi ba. Bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gashi Jibrilu ke kawo wa Annabi Alqur'ani, yana faɗi, Annabi Muhammad yana rubutawa. Kafirai ko suka ganshi yana rubutawa, suka ce, a wa qalu asatirul
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Wa qalu, suka ce, asatirul awwalina, tatsuniyoyin mutanen farko ne, ikitatabaha, yake rubuta su, fahiya tumla alaihi, ake mashi imla'i, shine ana gaya mashi, bukratan wa asila, yana rubutawa safiya da maraice. Ashe Annabi Muhammad da aka kawo mashi Qur'ani bai bari ya bi iska ba, tumla, imla'i ake mashi. Ana kuma ya san imla'i, a karanta mashi ya rubuta. Tarihin nan da aka ce Qur'ani ba rubuce yake ba sai zamanin Sayyidina Usmanu, an ga an yi yaƙi, aka ce a tattaro shi jikin abun nan katako, jikin fata, jikin kaza, ba a aya bane. An gafarta malam, na san tudun tarihin ya hana ka hau magana. Nan fili ne bai da matsala kwata-kwata, ba mu da matsala a nan wajen Annabi ya rubuta Qur'ani. Amma wanda ya zo ya ce Annabi bai taɓa rubutu ba, yana gaya mana yana da wani ilimi da ya wuce manzon Allah. Sai aka ce ummi shine wanda bai iya rubutu ba. Da Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina, Allah shi ya tada fil ummiyina a cikin jahilan Larabawa. In aka ce ummiyun mushtaqqun min al ummi, an samo shi daga uwa, wanda bai iya wani yare ba sai wanda inna shi ta gaya mashi. Amma bai nuna ba sa rubutu ba, domin tun a lokacin aka ce idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman mi faktubuhu, ku rubuta shi. Kuma ko ba Qur'ani ka diba ba, kai kanka in ka diba tarihin zaka ga ashe akwai su Imru'ul Qaisi waɗanda suke rubutu, akwai kutab suka rubuta tarihi. Wannan ba a Qur'ani ba kenan, amma Qur'ani ya ga mana tun zamanin Annabi Muhammad ana rubutu, don Allah ya ce idan mutum bawa ne ya zo yana neman a fanshe shi, fakatibuhum in alimtum fihim khairan, in kun san cikin lamarin shi akwai alkhairi, fakatibuhum, ku rubuta mashi. Ashe ana rubutu tun lokacin. Ba an nuna Larabawa ba su iya rubutu ba ne, a'a, ummiyun mushtaqqun min al-ummi, an gafata mana, tunda inna mutum ta haife shi bai iya wani yare daban ba, amma akwai rubutu don ana cin bashi tun lokacin, kuma ana rubuta bashi. Saboda haka duk wannan ba zai kauda mu kan magana da muke muji wanda ya sa Buhari ya rubuta shi ba. Yau gashi har in aka cire ma maganar riga, mun tabbata malam ya taso ne daga Kaduna ya zo ya nuna mana kasawa ta Qur'ani, cewa ba zai yi Qur'ani a shiga aljanna da shi ba sai an hada da littattafan mutane. To su mutanen muka ji wanda muke so mu ji wanda ya sa a rubuta su, tunda abin da ya tado mana, in dai an cire ma maganar wando da riga, to tana nihin malam ya taso daga Kaduna ya gaya mana Qur'ani bai kai mu aljanna Shi kadai, sai mun hada shi tare da littattafan mutane.
shi kaɗai.
To su mutanen nan waye sa su suka rubuta?
Kafin in amsa maka, zan amsa maka ita. Mana ya ce ummi shine waɗanda ba su iya, waɗanda suka iya rubutu. Kuma da cewa ayan bashi, in malam kai ɗauki abin ke asarul jahili da asarul gairu jahili. Ayan bashi za ta da yantun bidain ila ajin musamman faktubuhu ta sauka ne ba a asarul jahili ba, a asarul sadrul islami ta sauka. To kuma ummi ana magana ne a asarul jahili, ba asarul sadrul islami ba. Don haka sai ya zama kenan abin da ake nufi da ummi a ayan su ne waɗanda ba san wani littafi daga Allah ba, shi ake nufi da ummi.
Na'am.
Shi ake nufi da ummi, waɗanda ba san wani littafi daga Allah ba. Don haka Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina. Kasance su waɗannan ummi, me yasa? Su ba san wani littafi daga Allah da aka ba su ba. To a wannan rashin sanin littafin a kira su suna ummi a sarwar islami. Amma ba ana nufi kamar yadda malam ya faɗi haka ne, ba ana nufin wai ba su iya rubutu da karatu ba, a sun iya rubutu, sun iya karatu sosai. Amma ne abin ya faru ne a sadarul islami.
Shikenan, mun yi tufaki, shikenan.
Wannan ba matsala.
Kana da adalci.
Wannan magana ummi ba matsala. Ma'anan ummi ba ana nufin wanda bai iya rubutu da karatu bane.
To alhamdulillah.
Na biyu, ma ƙara malam wani abu guda ɗaya, wal Allah kila ne tunanin nan. Idan aka ce ummi,
Na'am.
ni a irin yadda nake gudanar da al'amura ko fahimta ta, ba zai taɓa yiwuwa ka ce wa annabi ummi ba.
Na'am.
So da idan ka ce wa annabi ummi da ma'anar shi na asrul jahili, Da ma'anar shi na asarul jahili.
Na'am.
Kenan manzon Allah bai iya rubutu, bai iya karatu, kame da shi jahili.
Gaskiya ne haka.
Wani abu ba zai taɓa yiwuwa ga manzon Allah ya zama haka ba.
Gaskiya ne.
To, abin da muke magana anan shine ɗaya ce da ma ya ban amsa da shi kina an wuce wani mutanen na su Buhari da suka rubuta wannan abubuwa gaba ɗaya, me yasa suka rubuta shi? Malam yana buƙatar wani umarni daga wasu rubuta shi. Abin da
Haka, yawwa, shine.
Abin da malam ke nawa kenan, umarni ne daga wasu rubuta shi.
Haka shine.
Duk wani rubutu da za a yi, duk wani rubutu da za a yi shi gabaki ɗayansa, jama'a,
Haka.
idan har baka ce daga Allah yake ba, to ka iya rubutawa.
Haka. Gaskiya ne.
Sai Qur'an ne yake cewa fawailul ladzina yaktubuna kitaba.
Karanta masa wannan.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
Fawailun.
فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Haka.
To, kun ga wannan aya da Allah ke cewa azaba ya tabbata ga waɗanda suke ɗaukan hannayensu da alƙalman su rubuta littafi, sannan su ce littafin daga Allah yake, daga Allah yake. Azaba ya tabbata gare su da abin da suka san suna aikatawa na rubuta wannan.
Haka.
To, amin sun gwada mana anan shine babu wani marubucin littafi daga Bukhari ko Muslim ko Ibn Majah ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Abu da suka ce wannan abin rubuta musu daga Allah ne.
Gaskiya ne. To, alhamdulillah.
Ko ma ne aka karanta wannan an san ci daga Allah ne?
Haka, a'a. To, inil hukumu illa lillah.
إن الحكم إلا لله يقص الحق.
Ƙara wani, inil hukumu illa lillah amara.
إن الحكم إلا لله.
Amara.
أمر ألا تعبدوا إلا إياه.
Ya isa. Saboda haka malam ya gaya mana kenan sun rubuta ne ba Allah ne ba su umarni ba. Saboda haka in dai mutum ya rubuta abu bai ce daga Allah ba, to bai yi laifi ba. Mun yi ittifaki, dama addini shine ke zuwa daga Allah. Dan haka littattafan nan yau ba su da bambanci da jarida kenan. Ita ma jarida ba wanda ya ba mutum izini. Da littafin soyayya da So Tsuntsu Ne da Gaskiya Ta Hi Kwabo da Daily Trust da Magana Jari. Saboda haka su ma ba wanda ya ba su izini suka rubuta su ma da su. Saboda haka su ma waɗannan ba wanda ya ba su izini. Saboda haka ba daga Allah suke ba kenan. Yanzu ko ba Buhari, ba Muslim, ba Muwaɗɗa, zan iya zuwa aljanna. Don dama addini ne aka ce inil hukumu, hukunci bai zuwa daga wurin kowa ilallahi, na Allah ne. Don haka su wannan littattafan wanda ya gani halbata mati ne, kowa ganin dama ya rubuta, ba wanda ya sa shi kenan. To wa zai ba su lada?
Mala ya tambaye cewa kan cewa ya koda ba Bukhari.
Wanda ya gani halbata mati ne, kowa ganin dama ya rubuta, ba wanda ya sa shi kenan. To wa zai ba su lada?
Mala ya tambaye cewa kan cewa ya koda ba Bukhari, ba Muslim, ba Tirmidhi, ba Nasa'i, ba Abu Dawud, da mutum ba zai je aljanna misalin in ya riƙe Alqur'ani? Tabbas idan mutum ya riƙe Alqur'ani, ya riƙe Alqur'ani sau da kafa bisa yadda manzan Allah ya fassara Alqur'ani, ya aikata ta a aikace, to zai shiga aljanna.
Ko ba sauran littattafan nan?
Ba ban ci magana na a gane magana da nake.
Haka, alhamdulillah.
Duk wanda ya riƙe Alqur'ani, duk wanda ya riƙe Alqur'ani bisa fassarar da annabi yi wa Alqur'ani din, bisa bayanin da annabi yi wa Alqur'ani din, bisa ayyukan da annabi nuna na Alqur'ani din, to in ya riƙe haka shiga aljanna.
Alhamdulillah, mun yi tufaki, magana mu ta zo ɗaya. Dama mu abinda Allah ya tambaye mu yace ya sabkar da Alqur'anin nan, shin awalam yakfihim?
أولم يكفهم أنا أنزلنا إليك الكتاب يتلى عليهم.
Allah ya ce a awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim. Mu muka sabkan maka da Alqur'ani kai Annabi Muhammad, yutla alaihim, ana karanta masu Qur'anin nan. Shin awalam yakfihim, Qur'anin bai ishe su bane? Saboda haka Qur'ani ya ishe mu. Allah ya ƙara tambaya ce a'a, shin fa bi ayyi hadisin ba'dahu
بأي حديث بعده يؤمنون.
Shin fa bi ayyi hadisin, da wace magana ce, ba'dahu, bayan Qur'ani, mutane yu'minuna, za su yi imani? To in dai za a je aljanna da Qur'ani, dama shi addinin nan Bahaushe ya ce buƙatar dara kasawa, duk abin da ake neman nan bai wuce aljanna ba. Shin sai aka ce wannan Alkur'ani zai kai mutum aljanna ko da bai hada da waɗannan littattafan ba? Ai magana ta kare. Dama abin da ake nema aljanna ne. Kuma mun rage ma kanmu kaya. Yanzu ga Umdatul Qari, sufuli nawa? 23 in an hada da firas. Ga Biharul Anwar, Sufuli 100 kusan da 20 mujalladi. Ga Sahihu Muslim. Kuma duk masu su suna so ka karance su ne ka san addini ka tai aljanna. Ga Buhari, ga Muslim, ga Muwaɗɗa, ga Turmuzi. Sai aka samu Qur'ani guda ɗaya wanda shi izifi 60 ne, yana da ka'ida, sura shi 100 ce da 14. To in muna so mu san ingantattun hadisai yadda za mu je aljanna da su, na tabbatar da malam kanshi bai san iyaka hadisan nan sahihai ba, a aje waɗanda ba su da inganci, dan kada mu je ba mu karanta wani ba, mu je lahira mu je huta. Shin Qur'anin nan, tunda Allah ya gaya mana adadin shi, gashi nan kowa zai iya karantawa, sura 114 muna kallo. Hadisin nan ina za a samu adadin shi ingantaccen yadda za a je aljanna da shi? Saboda haka malam, maganan mu da shi kusan ta gajarce.
Gaskiya ne.
Kusan ta kawo ƙarshe. Dalili, addinin nan da mu je aljanna muke yi, shine kawai dalili. Amma an yadda Qur'anin nan in dai aka bi shi sau da kafa, kamar yadda tarihi ya tabbatar, Annabi Muhammad bai karanta Buhari, bai karanta Muslim ba, ba su yi zamani ɗaya ba. Qur'ani ya karanta, an yadda zai je aljanna. Sahabban Annabi tare da shi kaf ba su san Buhari, ba su san Muslim ba, ba su san Muwaɗɗa ba, za su je aljanna. In ka rubuta Buhari ko Muslim ko ka rubuta wani littafi, ba kai koyi da Annabi ba, ba kai koyi da sahabbai ba.
Tunda ba su yi.
Tunda ba su yi ba. To tunda za a je aljanna, mu tamu da malam ta kare, sai dai in yana da wani bayani kuma ya kare mana.
Bayanin da nake son ƙara shi ne, a kullum in malam ya fahimci magana ta, shine cewa duk wanda ya riƙe Alkur'ani bisa yadda manzan Allah ya fassara Alkur'ani, kuma bisa yadda ya aiki da Alkur'ani, bisa yadda ya aiki da Alkur'ani, to zai shiga aljanna. To a nan maganan da nake shine, malam kullum har yanzu dai malam kullum yana kawo maganan Buhari, Muslim, Tirmidhi, na sai Abu Dawud. Dan Allah malam, ka cire maganan su Buhari, su Muslim, su Tirmidhi. Abin da ke so in gwada maka a nan shine, malam, duk abin da wani ya zo ce Annabi ya ce, sai ka nemi ma'auni. Me wahala a ciki? Sai nemi ma'auni, ya faɗan ko bai faɗa ba. Yau ina karanta Alkur'ani misali, sai na karanta Alkur'ani, alhamdulillah, fahimta Alkur'ani daidai gwargwaro, sai na ga wani hadisi ya ci karo da aya. Kai tsaye in ina bautan Allah ne, ayan zan ɗauka yin aiki da ita, ba da wanda wancan magana.
Gaskiya ne.
Ku gane wannan da kyau.
Gaskiya ne.
Yayin da na ga wani hadisin manzan Allah aka ce daga Annabi ne, sai na ga yana aibanta Annabi. In na san abin da nake yi, in bautan Allah nake yi kuma san Annabi nake, zan watsar da wancan magana.
Gaskiya ne.
Fahimci wannan magana?
Gaskiya ne.
Amma abin da ke magana a nan, in an samu ta magana tana ƙarfafa min son Alƙur'ani, tana ƙarfafa min ayyuka na ibadan Allah, wanda daidai a lokacin nan ba su kawo gicciya da Alƙur'ani ba, to sai in bin aiki da ita, alheri.
Haka.
To wannan shi yasa nake cewa ni ba na la'akari ka cewa ka ce mun Buhari ko Muslim ko a'a, ina la'akari ne in wannan misali yanzu aka ranka Allah sai ce ga wannan misali, misali a ce sunan shi waye, ban san sunan shi ba. Misali sunan ka waye?
Bishir mai kwamfuta.
Bashir mai kwamfuta. Sai ka tun Bashir mai kwamfuta ya ce kaza. Ni a kullun tsari na shine ba ruwa duban wane ne Bashir mai kwamfuta, me ya ce.
Magana ita ce kawai.
Maganan nan da ya ce ita ce ne abin kallo, ba shi ba, ba shi ba. To magana in yau na samu magana a cikin Buhari, ba Buhari nake duba ba ne, a maganan ya take.
Haka.
Ba ruwa da Buhari, ba ruwa da Muslim. Mutane ne za su iya kurakurai, za su iya kuskure, za su iya dacewa a wani wuri, za su iya kuma kurakurai. To ni yanzu ɗin nan ne karan kaina a yanzu ɗin nan, to da na zo na duba sai ga wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari a tsaye a cikin Muslim misali, sai ga to ko da ban sani sai to a al'umman mu yanzu in ga limami ne na fitsari a tsaye, ya zan kalle shi? Ina kuma ga manzon Allah. Kun ga misali ɗaya kenan. Ko a'a, sai na zo na ga an ce a'a, kamar yadda Musulmi ke ratuwa, wani ya tafi manzo Allah sallallahu alaihi, ya babanka da babana, a'a, babanka da babana suna wuta, wanda ba magana ce ta usul ta hikima ta manzan Allah ba, ya ce babana da babanka suna wuta.
Bai yiwu.
Ba hikima ba ce.
Haka.
Sai ta cikin na yadda a'a.
To kenan maganar Afwa.
Saboda Ina zuwa kan kallon saboda wannan abika abi wa abika ɗin nan, kuji abi wa abika ɗin nan finnari, ba wanda banka suna wuta, abin da aiki da shi a nan shine to ai Allah kuma ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. A lokacin baban Annabi, waye manzon da aka turo musu?
Gaskiya ne.
Kai da yayi kaucewa aya
Mun yi ittifaqi.
To abin da nake magana a nan shine, abin da nake magana a nan shine, duk wani hadisi Ku ji, na sake manta don ana ɗauka. Duk wani hadisi da zai ci karo da aya, ai watsi da shi. Duk wani hadisi da yana zubar da mutuncin manzo Allah, ai watsi da shi. Ko da a ka cire fitun sahihi, bari in ga maka nan guda ɗaya ta yi, bari in ga maka. Malaman hadisi cewa suke yi, in hadisi dan rijal ɗin hadisi ya inganta, ba shi ke tabbatar maka da cewa wancan maganan wai jazman har an faɗe ta ba. Haka in bai inganta ba, shi ke maka cewa wannan maganan wai ba a faɗe ta ba. So da suna bin rijal ne gwargwadon dacewa ko rashin dacewa a kai.
Haka.
To da haka ne abin da ke cewa ni tabbas na yadda da cewa Alƙur'ani shine farkon abin bi, amma ban iya gane hadisi in ba na fara fahimta Alƙur'ani ba. Ku gane wannan maganar tawa.
Haka.
Ban iya fahimtar hadisi in ba na fahimci Alƙur'ani ba, don Ƙur'ani shine farkon da zai fara zama ma'auni na auna duk koma me. To amma sai kace in ban fahimce shi ba na kama hadisai, ta zan iya bambancewa? Ba zai bambantu ba.
Ba za ka gane.
Sannan ɓangaren rijal hadisi da aka kawo na neman kowane malamin hadisi irin hanyoyin da yake bi ya anshi hadisin shi, ta yi hanya na ba shi na hanyar wancan ba.
Gaskiya ne.
Ta yi ni in bi wani mutum same shi da illa, wani bishi ba illa, a wurin shi sahihi ne, wurin da ifi ne. To ga me ma'auni gaba ɗaya?
Gaskiya ne. Haka.
Shine Alqur'ani.
To kafin mu dasa, akar makallahu, kamar yadda kace Buhari da Muslim da Muwadda duka mutane ne, suna iya yin kuskure, suna iya yin daidai. To mu Qur'ani yana gwada mana farkon rubuta littafin da suka yi kuskuren ne suka rubuta, saboda Allah bai ba su izini ba, Annabi Muhammad bai ba su izini ba. Kuma ta ce wadda suke yi su ce kaza hadisin nan daidai ne, kaza ba daidai ba ne, ba wa annabin ake kai ma waye ba ya ce wannan magana ta ce, wannan ba magana ta bace. Su din ne kawai a kwakwalwarsu za su tuno wannan daidai ne ko ba daidai ba, tunda ba su rayu da Annabi Muhammad ba. To tunda annabi ya rasu, ba su kai ma Allah ya takarizi ya tabbatar cewa wannan abun daidai ne ko ba daidai ba ne. Saboda haka kamar yadda suke mutane ne, za su iya kuskure, za su iya daidai. Rubutawa kai shi da suka rubuta kuma suka ce a yi addini don addini na Allah ne, a yi addini da abun, wannan abun kuskure ne a ƙarƙashin ayar da ka karanta ta fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba. Dan tun da muke wa'azi ba mu taɓa cewa wanda ya rubuta so tsuntsu ba ne yayi laifi, saboda bai ce addini ba ne. Wanda ya rubuta Daily Trust ba mu ce yayi laifi ba, bai ce. Amma ka rubuta abu ka ce a bauta ma Allah da shi, kai baka da lahira, baka da aljanna, baka da wuta, kai ma lahira hisabi za a yi maka. Kuma annabi bai rayu balle ka kai mai a ce wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne.
ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم انك انت العزيز الحكيم وقهم السيئات.